Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. So ina yawan samun mutane tambayoyi, suna ce min, Mahadi, Pi Network da ake ta yin maganganu a kansa gaskiya ne ko ƙarya ne? Do ban wai shirya yin bidiyo akan harkar cryptocurrency ba, saboda ban taɓa yin bidiyo ma akan harkar cryptocurrency akan wasu kafafuwa na sada zumunta ba. A YouTube dama bana yin harkokin harkar da ta danganci cryptocurrency. To amma me maganar Pi Network, ni a karan kaina, ban ce wani ba, tunda misali na san watakila akwai wanda yake da ra'ayi na kan cewa yana ganin Pi Network gaskiya ne. Amma me, ni a karan kaina Pi Network ba gaskiya ba ne gaskiya. Saboda me? Ina da wasu hujjoji na da zan iya kafawa a kansu. Sannan kuma kai idan misali abin da na faɗa bai yi maka ba, za ka iya zuwa ka ƙara gaba, ko kuma me, ka ƙyale abin da na faɗa. Amma me, ni iya ilimin da na sani akan harkoki, shi yasa zan gaya muku iya abin da na sani. To magana ita ce, kamar yadda na faɗa, na ce ni Pi Network ban yarda da shi ba, ɓata lokaci ne da kuma kawai ana yi ne dai don wasu su samu kuɗi. Menene reason ɗina? Reason ɗina na farko, a cikin harkar Pi Network akwai gurin da aka rubuta, idan ka shiga irin guri da aka rubuta irin su frequent asked question ɗin nan na Pi, gurin da aka rubuta "Is Pi a scam?", zaka ga an rubuta "We cannot guarantee misali wannan project din zai yi succeeding." Ma'ana suna gaya maka kan cewa babu tabbacin kan cewa wannan project din da aka fito na Pi zai iya zama an ci nasara ko wannan. Ni wannan kaga ina amfani da shi a matsayin hujja ta kan cewa ban yarda da wannan abun ba. Abu na biyu kuma, duk mutumin da yake amfani da Pi ko kuma yana amfani da waya, idan ka ɗauki Android ko iPhone, idan kana amfani da applications, zaka ga wani lokaci sai ka ga talla yana fito maka. To Pi Network ne a tsarin da suke yi, suna amfani da mutane wajen su samu kuɗi. Kuɗin nan da suke samu da mutane shine kana cikin amfani da Pi kawai, ko kuma zaka je zaka yi mining din, kawai sai ka ga talla ya fito maka, tallan abubuwa da yawa irin na Google. Akwai abin da ake cewa irin Google AdMob, shine tallulluka da ake sakawa akan applications. Misali mutum ya kirkiri application, manhaja kenan, sai ka ga ana biyan mutane kuɗi da shi. Duk mutumin da zai kalli view ɗinka, zai kalli tallata cikin application ɗin da ka haɗa, za ka dinga samun kuɗi. To wannan hanyar ta AdMob wajen ƙirƙirar application, Pi Network sun yi amfani da wa'annan damar ta suna da mutum miliyan 29 waɗanda suka ce suna yin amfani da Pi, wanda kuma na san kasuwar crypto ba na ji ta kai mutum miliyan 29 ma, ban sani ba dai. Amma dai na san ba dole Pi miliyan 29 sun kai mutanen da suke yin harkar cryptocurrency a duniya ba. To abin da nake magana a nan shine, duk wanda ya san me ake magana da akan Google AdMob, shine na kirkira application, talla ya dinga fitowa a cikin application. Shi wanda ya kirkira application din zai dinga samun kuɗi. To su Pi sun yi amfani da wannan manhajar da suka kirkira na Pi Network, sai suke samun mai tallulluka yake fitowa, saboda mai kullun zaka tarar da mutum zai yi musu mining, zai je mining. To a wannan mining din, idan misali mutum 100 ne, zaka tarar da mutum kamar 20 ko sama da 20 tallulluka ya fito musu. Wanda kuma zaka gani me, akwai abin da ake cewa idan mutum yana yin amfani da harkokin Google, akwai abin da ake cewa irin su cost per click. Shi click na ko ina daga ƙasashe daga faɗin duniya, kowane talla na wata ƙasa da akwai irin tsadar da ake sawa application. To idan misali mutumin da yake amfani da Pi a nan Najeriya talla ya fito masa, za ka ga kuɗin da za a biya daban yake da mutumin da yake kallon Pi a irin ƙasashen Europe, irin su Ingila, Germany da sauransu. Za ga an fi biyan kuɗi. To Pi suna amfani da waɗannan mutane from different geographical area, misali mutane daga ƙasashe daban-daban a faɗin duniya. Idan suka kalla tallallika yana fitowa ta wannan application ɗin nasu na Pi, suna generating kuɗaɗe ba kaɗan ba, maƙudan kuɗaɗe. Saboda idan aka gaya muku nawa ake generating akan irin su Google AdMob, za ka yi mamaki. Za ka ga kuɗin da za ka samu a rana click ɗaya, ko kuma mutum ya yi maka kallon ads ɗin da ya fito akan application ɗinka, kuɗi za a samu sosai da kai. To Pi Network suna amfani da wannan wajen generating kuɗi kuma me daga users daban-daban. Saboda me, idan ka ce a baya akwai lokacin da ake yin application kamar irin su na Google Android, wanda mutane suke yin application ɗinsu, za ga da kansu suke dannawa. To idan ya zama na kan cewa mutane daban-daban daga gurare da yawa suna daddanna maka, to zai zama na kan cewa application ɗinka yana samun traffic daga gurare na gaskiya, ba wai na ƙarya ba. To shi yasa Pi suka fito da wannan hanyar wajen saka ads da irin su AdMob a kai, zaka ga tallallika yana fitowa, suna samun kuɗi. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku kuma, da yawa suna ɗaukan kamar abin da ake cewa data, suna ɗaukar ta ai ba wai gaskiya ba ce data, ko kuma suna ganin data a matsayin wani abu ba na gaske ba, ko kuma ba sa ba wa data su muhimmanci. Barin ce data, da na ce data.
To amma data ne, yanda mutanen mu suke faɗa, yanda ake maganar data, zaka ga mutane ba sa ba da muhimmanci akan data su. Menene kamar irin datar da nake magana yanzu? Kamar ka ɗauki lambar wayarka, email ɗinka da sauransu. Mutane har yanzu suna ɗaukar su kawai in na buɗe email ai ba wani abu ma dan na ba wa mutum da sauransu. Yanzu su wayannan kamar Pi ɗin, zaka ji mutum ya ce ma ai ni ba kuɗi na saka ba, ba kuɗi na saka ba, saboda tunda ban sa kuɗi ba me ai ba bata ba wani abu ba ne. Baka san kan cewa wannan data taka da kake sakawa, su email da lambar waya da su waye da zaka iya sakawa a cikin wayannan abubuwan, zai zama na kan cewa za su iya amfani da wannan data taka wajen su siyar da shi. Mutanen da suke mutum a miliyan 29 da suka yi ikirari suna amfani da shi, idan mutum 20 miliyan 29 kowa ya saka musu lambar waya wajen rijista misali, wannan data taku ta lambar wayoyin za a iya amfani da su a gurare da yawa a duniya wanda zaka ga mutane suna samun kuɗi. Yanzu idan ka ɗauki mutumin da his data scientist misali, data scientist za su gaya maka yaya ake samun kuɗi da data ta mutane. So da dama an sha kama kamfanin Google wajen yana sai da kayayyakin mutane, misali su lambar waya da duk wani abu da ya danganci mutum da hotuna da waye, duk an sha kakkama su. A ina ji 2017 akwai irin su UC Browser, duk wanda yake amfani da waya ya san mecece UC Browser. 2017 an kama su red handed da irin an kama su. 2017 an kama UC Browser sun sai da datan mutane, lambar waya. Saboda mai idan ka tashi a lokacin su suna amfani da permission, sai a ce maka UC Browser, allow UC Browser ta amfani da lambar wayoyinka, sai ka danna yes. Allow UC Browser to access your music, to access photos da waye, duk zaka gani in dai ka tashi installing abu zaka ga kana sa yes yes. To a wannan lokacin su UC Browser suke amfani da shi suke ɗebe bayanan mutane, lambar waya da waye. Saboda mai lokacin da zaka yi akwai permission da kai allowing na wannan browser ta yi accessing lambobin wayarka. To duk suna ɗiban wayannan abubuwan, daga ƙarshe sai su je su siyar. Su kuma UC Browser an kama su kamar da na fara 2017 sun sai da kayayyakin mutane. To su ma Pi Network suna amfani da wannan hanyar wajen karɓar bayanai na mutane, wajen su ga kan cewa sun karɓe su siyar da su. Wayannan hujjoji guda uku. Sannan zan ƙara muku da wata hujja. Mutane kullum zaka ga mutumin da yake harkar Pi, zaka ji shi yana ce ma ai Pi za a yi listing ɗinsa a kasuwa, zai zo zai zama crypto, zai zama waye, zai zama waye. Da yawa idan ka je ka ɗauke su, ka ɗauki kamar Pi Network, ana cewa zai zama crypto. Wata tambaya guda ɗaya da za ka yi wa duk wani mai harkar Pi: idan yanzu misali ni a karan kaina na zo na ce yau zan ƙirƙiri coin ɗina zan kawo shi kasuwa, baya wuce naira dala 2,000, baya wuce dala 2,000 zuwa dala 5,000 mutum zai ƙirƙiri coin ɗinsa a karan kansa. Ni yanzu misali a matsayina na Mahadi na ce yau zan ƙirƙiri coin mai suna Mahadi, zan ɗauko mutanen da misali zan ɗauko crypto irin developer wanda za su iya developing. Misali idan ban iya ba, zan ce musu siyi min. Idan zan siyi abubuwan da zan siya baya wuce dala 2,000 zuwa dala 5,000. To har yanzu Pi kun ce bai zo kasuwa ba, ba a kawo shi kasuwa ba. Shin tambayar guda ɗaya, a wayannan mutum miliyan 29 har yanzu da su da kuma masu kamfanin Pi ɗin, har yanzu ba a kai kadamin da za a ce wai Pi ba shi da dala 2,000 da zai iya listing coin ɗinsa ba? To kaga wannan tambaya ce ta farko. Pi kenan kamfanin ba shi da dala 2,000 da zai iya listing coin ɗinsa a kasuwa. Akwai coin ɗin da suka zo da yawa kafin Pi, ƙanana ƙanana ma, wanda ma ba su kai yanda Pi ɗin yake da jama'a ba. Akwai coin da idan ka je ka duba holders ɗinsa, za ka ga gaba ɗaya mutum kwata-kwata ba su wuce 500 ba, wani 1,000, wani miliyan 1, wani ma ƙasa da haka. Yanzu kamar ka ɗauki irin su, akwai irin su, me zan ce ma, bari mu yi magana kamar irin su SafeMoon. Idan ka je ka duba, ina ji mutanensa ba su wuce miliyan 1 holders ɗinsa ba, ko miliyan 1 da wani abu. To amma ya daɗe yana kasuwa. Ku kuma Pi kuna da mutum miliyan 29 suna riƙe da kayan ku suna muku mining, amma har yanzu kun kasa listing coin ɗin nan naku. Ba ya kamata a ce mutane su yi amfani da wannan lissafin. Coin da aka fito da su an biya dala 2,000 an yi listing ɗinsu da sauransu. Su kuma Pi a ce ba su da wannan kuɗin da za su iya listing ɗin coin ɗinsu. To is either Pi ko ƙarya ne ko kuma me masu Pi ba su shirya ba, ba su da dala 2,000 da za su ce za su yi listing coin ɗin nasu. Yanzu idan ka ɗauka akwai, kamar yadda ne magana, akwai ƙananan coin da zaka je ka duba zaka tarar da su suna CoinGecko, suna kan irin Coin Market Cap, duk zaka tarar da su. Yaya Coin Market Cap suke wannan listing ɗin kaya a kai, suke listing coin a guraren su? Coin Market Cap suna listing coin a cikin Coin Market Cap ko kuma a CoinGecko. Zaka ga idan za su yi listing coin, za su tabbatar da kan cewa wannan coin ɗin naka da ka yi, shin yana cikin wata exchanger wanda su suke tracking ɗinsa? Misali yanzu ka ce kana za ka yi listing abinka a irin Pancake Swap, ko kuma ka ce za ka ɗauka a irin Binance ko wani abu haka. To su wannan CoinGecko da kuma irin su Coin Market Cap za su dinka tracking wannan coin ɗin su gani mai koman sai is it clear. To kawai wata ran sai dai ka ga idan ka yi requesting Yana kaiwa, ina ji, kwana 5 kafin su yi review, sai kaga an yi listing coin ɗinka a can irin su Coin Market Cap da kuma irin su Coin Gecko. To har yanzu Pi har yanzu bai zo wannan gurin ba. Zaka ga mutane suna ta magana akan Pi. Ni a iya fahimta ta fa nake faɗa muku, zai iya yiwu abin da nake faɗa ku ba ku yarda da shi ba, amma me ni ina faɗan ilimi ne saboda me yanda mutane suke min tambaya akai, zan faɗa musu abin da na sani. Shi yasa nake faɗan wannan abin. Har yanzu ba a listing ɗin su Pi a Coin Market Cap da kuma irin su Coin Gecko ba. To abu biyu ne: ko Pi ba su da dala 2,000 da za su iya listing wannan coin ɗin nasu, ko kuma me Pi suna amfani da abubuwan da na faɗa guda uku na me sun ce abin nan nasu is not guarantee, sannan kuma suna ɗiban bayanan mutane, sannan kuma tallukan da suke fitowa na AdMob da yake yi akan application ɗin su, ta nan suke samun kuɗi da mutum. Shine magana ta gaskiya, Pi ba su shirya ba, ni a iya fahimta ta. Zai iya ka fahimci wani abin naka daban. To idan CoinGecko suka yi review coin ɗinka, zaka gani an yi listing kamar yadda na faɗa. To Pi har yanzu bai zo ba. Kuma akwai coin ƙanana da aka yi su sababbi wanda ma ba su kai Pi holders ba, amma har yanzu kuna da mutum miliyan 29, a ce har yanzu abu bai je kasuwa ba. Ya kamata mutane su yi wannan irin wayannan tunanin. To akwai wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen sada zumunta, wani dan Pi kenan, saboda yan Pi din ne idan suna magana sai ka dinga ganin kawai dai kana sauraron su kana yin dariya. Wani bidiyo da yake ta yawo, wani gayi yake magana kan cewa ai Pi Network yanzu yanzu ana nan ana rigima da masu Pi da investors. Masu Pi sun ce Pi sai ya fito a dala 100, su kuma investors suna cewa Pi sai ya fito a dala 1,000. Wanda kuma idan ka tsaya ka lissafa, Pi duk guda ɗaya fa za ka gan shi misali dala ɗaya, dala 100 duk Pi ɗaya zai fito a haka, ko kuma dala 1,000, abinda suke tunani Pi zai fito musu kenan. Dala 100 fa kimanin naira 56,000, dala 1,000 kuma fa kimanin naira 560,000. Haka shine farashin da suke so ya fito. To iyaka masu Pi ɗin Najeriya, akwai wanda zaka tarar da shi yana da Pi guda 10,000 akan wallet ɗinsa. To idan misali Pi ya fito a dala 1,000, mai Pi 10,000 a tunanin ku guda nawa? Yana da 10 million US dollar. Ai ya kamata a dinga tunani. Iyaka masu Pi ɗin Najeriya, idan ka lissafa masu dala, masu Pi 10,000 akan wallet ɗinsu, masu dubu ɗaya, masu kaza kaza, iyaka masu dubu goma goma nan ba za ka iya lissafa su ba, saboda wasu sun kai shekara 3 suna mining ɗin nan. To idan ka lissafa, mutum zai samu dala dubu 10 miliyan dala. Misali mai Pi guda 10,000 zai samu Pi guda na dala miliyan 10 zai same shi idan yana da Pi 10,000. To kai tunani, idan ka lissafa iyaka na 'yan Najeriya, already masu ma wuce yawan coin market, ya wuce yawan market cap din crypto gaba daya, saboda mai mutum ɗaya yana da dala miliyan 10, wancan ma yana da dala miliyan 10. Idan ka hada kasuwar yanzu, kasuwar crypto gaba ɗaya idan ka duba ta, ina ji 1.3 trillion dala ce. To idan Najeriya mutum ɗaya za ka same shi da kaza kaza kaza, ga sanan dai kala kala da zaka ji samun su da kuɗaɗe. To idan ka je ka haɗa masu miliyan 29 nan holders ɗin, zaka tarar gaba ɗaya ma ina ji sun fi ƙarfin kuɗaɗen duniya. Dan idan ka haɗa America da China da sauran ƙasashen Afirka irin su Najeriya da sauransu, duka in ka haɗe kuɗin su bai kai adadin kuɗaɗen da mutanen da suke da Pi suka riƙe za su iya samu ba. Ya kamata a ce ana ɗan tunani dai, ba wai kawai kana neman kuɗi ya zamana kanka baya dan harbawa da kuma lissafi ba. Yanzu bari ku saurari bidiyon wannan wanda ya magana akan Pi da investors za su ce a dala 10,000 da waye. Bari ku saurara ku ji.
Hamzation, yanzu fa rigima ake yi fa da investors na Pi da ainihin masu Pi. Ana rigima ne fa akan investors sun ce su ba za a fitar da Pi a $100 ba, sai dai $1000. Masu Pi suna cewa $100 za a fitar. Billahi lazi, yanzu ana nan ana ta wannan rigimar. Masu Pi sun ce a fitar a $100, su kuma masu investors wanda
Kun dai ji bayanan da ya yi, kawai sai ka saurara ka ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa, kawai ka yi amfani da shi a mizani na hankali da kwakwalwa. Mai Pi 10,000 zai samu dala, mai Pi misali a Pi idan ya fito a dala 1,000, Pi zai zo maka kana da Pi guda 10,000, zai zama na kana da 10 miliyan US dala. Wancan yana da Pi 1,000, wannan yana da kaza kaza. To kowanne ya je mai a dala 1,000, ai kun zama masu kuɗi, kun bi kowa kuɗi. Yanzu a irin labaran da suke ta yawo a gari, zaka ji wani an ce wai ya bada Pi ɗinsa an ba shi mota, wani kuma zaka ji an ce ya bada Pi ɗinsa an ba shi gida. To ni musamman ma dai waɗanda aka ce sun bada Pi ɗinsa an ba su mota, ni ba zan iya lissafa adadin mutanen da aka ce an ba su mota ba, amma yanzu ba mu taɓa ganin mutum ɗaya ba. To mutane dai ya kamata a ce idan harkar crypto kake so ka yi, akwai mutane da suke da ilimi akan harkar crypto. Ba wai kawai kai tsaye ake yin abubuwa ba, ka samu masana waɗanda suke da ilimi su baku labarin da suke da shi da kuma irin ilimin da suke da shi akan harkar crypto.
Kuma gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ɗin Mahadi Tech da kuma Facebook, ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.